Fuskanta kashi na 18. Ko da ta kammala komai na shirin kwanciya bacci, zuba wayar ta ido tai tana jiran shigowar kiran Umar. Amma shiru shiru bai kira ba har dare ya fara yi. Mamaki ne ya ƙara cika zuciyar Ummi, abin da bai taɓa faruwa ba tun da farin soyayyar su. Hankali ta kai hannunta kan lambar sa ta danna kira, amma me faɗa mata ake number busy. Haka ce ta gwada layin sama da awa ɗaya, amma busy ake faɗa mata. Gajiya ta ta ajiye wayar, ta yi addu'ar bacci ta kwanta, zuciyarta babu daɗi kuma cike da sake-sake. Da wa Umar yake waya haka? Sannan wani irin waya yake ne da har ya mantar da shi da kiranta? Bata san lokacin da bacci ya saɗaɗo ya ɗauke ta ba. Washe gari ma jikinta a mace ta tashi ta yi sallah saboda rashin ganin kiran Umar da asuba kamar yadda ya saba tashin ta kullum. Bayan ta gama addu'o'in ta, fitowa ta ta shiga kicin ta fara haɗa abin karin kumallo. Tana aikin ne idanunta akan wayarta ko za ta ga kiransa ya shigo, amma ko alama babu. Haka ta kammala haɗa abincin ta kai dining ta jera, ta dawo kicin ɗin ta gyara komai ta wanke. Har ta kammala dukkan aikin da take yi ta koma ɗakin, kiran Umar bai shigo ba wayarta ba. Zuciyarta cike da mamaki ta fara toilet ta yi wanka, sai da ta gama shirya tsaf sannan ta ɗauki wayar ta danna masa kira. Haka ta ringing har ta katse ba a ɗaga ba. Ta tura kira sai ta kira ya fi ƙarfin sau biyar babu amsa. Ajiyar ta tana wani jin irin faɗuwar gaba, a hankali take furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ke shirin faruwa ne da ni Aminatu? Me yasa Umar bai kira ni ba kuma baya ɗaukar wayata? Ya Allah, kuma me yasa ya zamo alkhairi a gare mu baki ɗaya?" Wasu zafin hawaye ne ta ji suna zuba mata. Tabbas in Umar ya barta za ta shiga cikin wani irin yanayi, saboda ta riga ta sallama masa dukkan zuciyarta. Ta kamu da soyayyarsa wacce ba za ta iya ganar da ita yaushe ya shige ta ba. Ta jima zaune tana hawaye kafin ta bawa kanta haƙuri, ta saka hannu ta share hawayen tana faɗin a fili, "Meye abin kuka Ummi? Dan namiji ya barki? Kin rasa mamanki, kin rasa babanki ma kin haƙura, balle wanda kika same shi rana tsaka." Da haka ta miƙe ta je ta ɗauro alwala, ta zo ta fara jiro sallar har abinta. Sallah da karatu Alƙur'ani Ummu ta yi wanda suka gutsar mata da dukkan wata damuwa nata. Ba ita ta fito ba daga ɗaki ba sai da lokacin ɗaura abinci rana yayi. Shi ma tana kammala ta jera musu ne ta koma ɗaki ta ci gaba da karatun Alƙur'ani. Haka har yammaci ya riske ta ba tare da wani tunani ya hana zuciyarta sukuni ba. Kuma har lokacin Umar bai kira wayarta ba. Haka ta kammala girkin tare da shigewar ta ɗaki. Bayan ta sallar isha ta ɗaya saman sallaya tana addu'o'i tare da karatun Alƙur'ani kafin ta miƙe shirin kwanciya. Bayan ta addu'o'in kwanciya bacci ta shafe jikinta sam, ta hana zuciyarta wani tunani da zai hana ta bacci. Kamar yadda Umar bai kira ta ba, haka ita ma ta yi wa kanta alƙawarin ba za ta ƙara kiransa ba. Hailala da salatin Annabi ta yi har bacci ya zo ya ɗauke ta. Asuba ta gari, Aminatu Ummi. Washe gari da safe Ummi bayan ta kammala komai da ta saba ta fito da niyyar shiga kicin ta haɗa abin breakfast. Abin da ta yi karo da shi ne ya yi matuƙar bata mamaki. Mummy da Aminiya ta Hajiya Ture tare da wata ƙawarta da Yusra ta gani a kicin ɗin suna ta aikin haɗa kayan snacks. To ta tsaya tana kallon su kafin hankali cikin sanyin murya ta ce, "Mun tashi lafiyar ku Mummy?" Duka juyawa suka yi suna kallon ta kafin cikin sakin fuska Mummy ta ce, "Lafiya ƙalau Ummi, kina lafiya?" Mamaki yadda Mummy ta amsa mata gaisuwar ce ta ƙara kama ta. Ita ma sai ta ɗan saki fuskar ta ce, "Lafiya lau Mummy. Baƙi za mu yi ne yau a gidan namu? Na gani kuna ta aiki haka." Washe haƙora Mummy ta ce, "Eh wallahi baƙi za mu yi." Murmushi ta ce, "To Allah ya kawo su lafiya. Ko da abin da zan iya taimaka muku da shi?" Girgiza kai Mummy ta ce, "A ba komai, je kiki kawai ki zaman ki." Tsakin da ya zura ta jani yana faɗin, "Mutum sai shegen iya yin tsiya." Ya kase Ummi daga abin da take son faɗi. Kalanta ka Ummi ta tare da girgiza kai ta juya ta bar kicin ɗin ba tare da ta ƙara magana ba. Amma ran tana tunanin wani irin baƙi ne, mamakin dalilin da ya sa Umar ya ki kiranta tsayin kwana biyu. A zahirin gaskiya ta shiga damuwa da rashin kiran nasan. Kawai dai tana ƙoƙarin danne damuwarta ne saboda ta san ko ta nuna babu mai rarrashin ta, sannan za ta jawo kanta ciwo ne a banza ba tare da wanda ta yi domin sa ya damu ba. Zama ta yi bakin katifar tana latsa wayarta, tunanin ta kira Humaira ne ta faɗo mata, ko babu komai za ta ji lafiyar Umar ko laƙalo bai neme ta ba. Ita tun shekaran jiya ma tunanin kiran Humaira bai zo mata ba, kuma ita ma Humaira bata kira ta balle su waya, kasancewar jiya Alhamis ne babu Islamiyya ba su haɗu ba. Tana lambar Humaira ta ƙara kunnenta tana jiran ya shiga. Ringin ɗaya biyu Humaira ta ɗauka tare da yin salama, murya a sanye Ummi ta amsa mata salamar tana ɗaura da faɗin, "Shine ko ki neme ni ki ji lafiya, kwana biyu ban kira ki ba ko bestie?" Ita ma Humaira cikin tausayin muryarta tace, "Ki haƙuri bestie, kaina ne kwana biyu ya ɗauki zafi da yawa wallahi. San bana cikin nutsuwata, amma zan shigo anjima, akwai maganar da za mu tattauna." A jira zuciya Ummi ta sauƙi tace, "To shikenan, sai na ganki. Dama ni ma akwai maganar da nake so mu yi da ke." Humaira tace, "Okay, sai na shigo." Bata jira Ummi ta ce komai ba ta kashe wayar. Cire wayar Ummi ta ya kunnenta tana yi tana binta da kallo. Hankali ta lumshe idanunta ta buɗe, wani numfashi ta sauƙi a ranta. Tana tunanin wani magana ce za su tattauna da Humaira. Ta ji muryar Humaira a sanye ba kamar yadda ta saba jinta ba. Don Humaira yar ƙaraɗi ce. A fili ta furta, "Allah ya sa alkhairi ne."
Nambar ya bashi ne ta nemi kira kamar koyaushe faɗa ake mata, nambar a kashe bata aiki. Cike da damuwa ta sauke wayar tana faɗin, "Ina ka shiga ne ya Bashir? Tsawon lokacin nan, dan Allah ka dawo gare mu haka nan." Haka kawai ta ji hawaye yana zubo mata, a hankali ta sa hannunta ta share. Ta ita kuma a haka rayuwa ta zo mata, masoyanta su riƙa nesanta da ita. Zamewa ta yi ta kwanta tana jin kanta na sara mata, ga bugun zuciyarta da ke tsananta. Bata san lokacin da bacci ya zo ya awon gaba da ita ba. Cikin bacci take jin hayaniya, a hankali ta buɗe idanunta, bakinta ɗauke da salat, tana ƙara buɗe kunnuwanta don jin daga ina hayaniyar take tasowa. Daga falon gidan take jiyo shewa da buɗa. Muryar wata ji tana faɗin, "Gaskiya kayan nan sun yi kyau sosai, ba ƙaramin ƙoƙarin yaron nan yayi ba. Na daɗe ban ga lefen da ya burge ni irin wannan ba." Ƙara buɗe idonta ta yi sosai, Ummi tana yi tana nanata kalmar lefe a bakinta. A fili ta ce, "To lefen waye aka kawo kuma?" Ta san dai ba lefenta ba ne, duk da Umar ya sanar da ita za su kawo lefe a cikin satin nan, amma inda nata ne aida zai kira ta ko. Ko Humaira ɗazu da sanar ita ba dai lefen Yusra ba ne aka kawo ba labari. To yaushe ne ma aka yi maganar auren Yusran da har aka kawo lefe? Ko da wasa ba taɓa jin ana maganar auren Yusra ba, iya sanin ta Yusra bata da wani tsayayyen saurayi ma. To kar dai Umar ne ya yi mata surprise. In ko haka ne Umar ya shammace ta. To su Momi sun san da zaman su kenan. Kai abin ka akwai ɗaura kai. Muryar wata cikin matan da ke falon ne take katse mata da tunani tana cewa, "Hajiya Ra'iba, na yi mamaki fa sosai da kika ce mu zo za a kawo lefen ɗiyarki. Ban ji labarin auren ba sai kawo lefe." Da yar mami ta yi ta juyi tana faɗin, "Hajiya Fatima, abin ne mu ma ba mu yi zato ba. Kin san yaron ba yar Salama Umar ya sa bata ƙarashe maganar momi ba, miƙewa zanne ta da sauri tana amsa Salama tare da faɗin, "Har kin iso Humaira? Wai su waye ne a falon nan ne nake ta jin hayaniya?" Ƙarasa Humaira ta yi zaune a bakin katifar tana faɗin, "Yan kawo lefe ne da masu amsa suke cika gidan da hayaniya." Kallon Ummi ta ce, "Lefe kuma? Lefen wa kenan?" Wai irin kallon Humaira take yi mata mai wuyar fassara, sannan cikin sanyin murya ke faɗin, "Lefen Yusra muka kawo." Dan ware da Ummi ta ce, "Lefen Yusra kuka kawo? Wa aka kawo wa? Wa ya kawo?" Humaira ta ce, "Ki haƙuri bestie, da ni aka kawo lefen, shi yasa kika ji na ce haka. Kuma na biyo su ne saboda ina so na zo mu yi magana da ke, amma bacin haka da ba zan zo ba." Cike da mamaki da al'ajabi Ummi take kallon Humaira, zuciyarta tana wani irin bugawa ta ce, "Ban gane ba bestie, wani dan uwanku ne Yusra za ta aura?" Wani numfashi Humaira ta sauke tana jin tausayin Ummi har cikin jikinta. Tun shekaran jiya rigimar suke da Umar da mijinta akan wannan sabon al'amarin da Umar ya zo musu da shi. Ta yi ta yi da dakatar da abin, amma mijinta da iyayen mijin nata sun ƙi bata haɗin kai. Sun goyi bayan ɗansu akan ba za su ba sa abin da baya so ba. Shine ya zo ya ce yana son Ummi, yanzu kuma ya dawo ya ce ‘yar uwarta yake so. Don haka su a ganin su ba laifi ba ne, kuma iyayen yarinyar sun amince ba tare da wani damuwa ba. So me zai saka a hana ɗansu farin cikinsa? Gashi gaba ɗaya ya gigice musu da suka nemi su yi gaddama, har ikirari ya cewa in suka hana su auren Yusra to ba za a taɓa aure a rayuwa ba zai taɓa aure a rayuwarsa ba, zai ma bar garin gabaki ɗaya. "Tambayar ki nake yi Humaira, amma kin yi shiru kin zuba min ido." Maryam ne ya katse ma Humaira dogon tunanin da ta tafi da shi. Gyara zama ta yi ta kalli Ummin sosai sannan ta ce, "Amina, ina so ki rungumi kaddarar ki da hannu bibbiyu. Ki yarda cewa shine mafi tsara komai, sannan komai rubutacce ne tun kafin haihuwar mu. Ni kaina wannan abin yayi min ciwo matuƙa. Na yi iyayi na amma ban ci nasara ba na dakatar da shi ba. Tabbas na san wani abu ba haka kawai ba ne ba. Yanayin da Umar ya shiga kwana biyu nan kaɗai, in ka tsaida hankalinka da tunaninka zaka fahimci ba hayyacinsa yake ba. Bestie, na san Umar yana son ki sosai. Na san wannan abun ba haka." Sun dakatar da ita Ummi ta yi tana cewa, "Humaira, so kike ki ce min kayan lefen auren Yusra da Umar kuka kawo yanzu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa kalifni khairan minha. Mene wa Umar, mene wa rayuwa, me zai mun haka? Me yasa Umar ya mun haka? Mene wa Umar a rayuwa da zai mun haka? Humaira, faɗa min mene wa Umar? Mene masa da zai fasa aure na ya koma kan yar uwata?" Ta ƙarasa magana tana fashewa da wani irin kuka. Dafa kafaɗar ta Humaira ta yi ta ce tana hawaye. Idanun da sun ciko da hawaye falki, "Yi haƙuri Aminatu, wannan ma jarabawa ne, ina miki fatan cinyewa. Ki miƙa dukkan lamuranki ga Allah, tabbas shi mai sakayya ne. Na san rasa abin da kake so akwai ciwo, amma duk zafinsa bai kai rashin iyaye ba. Tunda kika rasa iyayenki kika yi haƙuri, to wannan ma ba zai zamo mai wahala ba. Na san an yi miki ne don ki shiga cikin damuwa da baƙin ciki. To ki nuna musu wannan ba komai ba ne, ki mai da komai ba komai ba. Allah na tare da ke, shine zai saka miki da wanda ya fi Umar. Na tabbata Allah ba zai bar ki ba haka ba. Ki yi haƙuri da ki yi ta addu'a bestie." Hawaye ne suka idanunta ta share tana jin wani irin zafi a ƙirjinta. Ji take kamar ta fita da zuciyarta. Ko za ta bar jin abin da take ji? Ta ce, "Bestie, me yasa ne duk wanda suke so na Suke ganin za su zama farin ciki na a wajen su nake suke nisanta da ni. Sai yaushe ne zan yi farin ciki? Me yasa kaddara ta ta zo min a haka, bestie? Share ƙwalla Umaira ta ce, saboda Allah yana son jarabar imanin ki ne, bestie. Sannan a rayuwa mutum baya taɓa samun abin da yake so 100%. Allah na jarraba bayansa ta hanyoyi da dama saboda ya ga waye yafi imani. Ina so ki kasance mai rungumar kaddarar ki da hannu bibbiyu. Ta hakan zai saka ki taki matakin nasara a rayuwa. Na tabbata za ki yi farin ciki a gaba, sai dai ban san lokaci ko rana ba, amma da yardan Allah za ki yi farin ciki. Murmushi ta yi wanda ya zama iyakarsa bakin fuskanta ne ta ce, Allah ya sa, bestie. Na rungumi kaddarar rasa Umar da hannu biyu. Ina fatan haka ya zama alkhairi a gare mu baki ɗaya. Zan yi addu'a ya cire min sansa a zuciyata ko na huta da raɗin da nake ji a ƙirjina. Na ji a jikina dama tun shekaran jiya wani abu zai faru da mu, ashe ko jikina bai bani da daidai ba. Ta karasa tana sharawa yanda ya zo mata. Rungume Tumar ta ce, hakan ake so musulmi ya kasance a koyaushe dama. Allah ya baki ikon cinye jarabawar ki. Amin, Ummi ta faɗa cikin sanyin murya sannan ta ƙara faɗin, na gode sosai, bestie, Allah ya saka miki da alkhairi ya bar ƙauna na har abada a tsakaninmu. Muryar na murmushi ce, amin, bestie. Humaira ta ɗan jima tana ƙara ba wa Ummi baki kafin ta miƙe da niyyar tafiya, lokacin kuma 'yan kawo lefe tuni suka kama kansu. Miƙe Ummi ta ita ma ta ce su je ta yi mata rakiya. Suna fitowa falon suka iske Mummy da ƙawayenta da Yusra suna kallon kaya, fuskar kowa take da annuri. Sauran kawai da kai Ummi ta yi tana danna abin da yake taso mata a kirjinta ta yi hanyar fita. Humaira ta mara mata baya. Sai da suka je bakin gate sannan ta tsaya dafa kafaɗar Humaira ta ce, ki ci gaba da haƙuri da duk abin da zaki gani, bestie. Allah na tare da ki. Ni zan wuce. Jinjina kai kawai ta iya yi kafin ta ƙyar ta iya furta, na gode, bestie. Murmushi Humaira ta yi mata, ita ma ta jingina kanta. Buɗe ƙofar ta tare da ɗaga wa Ummi hannu. Ita ma hannun ta ɗaga mata tana kallon ta har ta sanya kafar ta waje. Ummi ta ce, bestie. Jiya Humaira ta yi tana kallon ta a hankali ta furta, ki ce wa Umar ina yi masa fatan alkhairi a rayuwarsa. Allah ya sada mu da alkhairinsa. Tana gama faɗa kan ta juya da sauri ta nufi cikin gida. Daga Humaira ta bi tana jin zuciyarta ta yi mata nauyi. To sai Ummi duk ya da baibaye ta. Jiki a sanye ta fice daga gidan. Tana sharawa ta nufi hanyar gidanta. Ummi na shiga falon hanyar ɗakin ta nufa ba tare da ta kalli su Mummy ba har ta kusa ɗakin ta ji muryar Mummy na faɗin, Ummi, ba za ki zo ki ga kayan lefen ƴar uwar taki ba ne? Kika juya kika shige ɗaki. Cak ta tsaya tana jin zuciyarta na wani irin zafi, da ƙyar ta danne abin da ya taso mata da murmushi bayyana saman fuskar tana faɗin, la Mummy, dama kayan lefen Yusra ne aka kawo? Ai ban sani ba, ɗauka na yi kayan business ne aka kawo miki, shi yasa kika ga ban yi magana ba. Ƙarasuwa ta duka gaban akwatunan tana ɗaɗɗagawa tana murmushi tare da, wow, gaskiya kayan sun yi kyau. Amma Mummy, shine ko ki sanar da ni matsayina na babbar yayar amarya? To Allah ya sanya alkhairi ya sa mu ga ranar. Duk kalanta suke da mamaki, bakin kowa ya mutu. Cikin zuciyar Momi faɗi take, amma yarinyar nan akwai raina hankali, tana nufin ta ce bata san saurayinta ba ne ya kawo kayan. Ta san ta sani, kawai dannewa ne don kar su ga damuwanta. Amma yanzu za ta hasala ta. Sai ta murmushi a ta ce, amin dai Ummi, al'amarin dai kawai ya canza. Maimakon ke sai kawai ga iyayen Umar sun zo sun ce wai ai Umar ya ce Yusra yake so yanzu ba ke ba. In ba ita ba babu shi ba aure. Mu kuma ganin zai iya shiga wani hali sai muka ce babu komai, sai a yi da ke da Yusran duk ai ɗaya ne. Wani abu mai tauri Ummi ta haɗiye ta yi saurin daura murmushi akan fuskar ta ce, wallahi kuwa Mummy, ai ni ne ma na ba sa shawaran ya auri Yusran saboda na ga tana zaune a gida tare da goyon bayana tare da ƙarfafa mai gwiwa ya amince da ƙyar. Shi yasa har ma ya kawo lefen yau, saboda na ga in ya auri Yusran kamar ni ya aura. Kuma ai ba a hana zuciya abin da take so ba. Da na ga ƙanwatawa ta kamu da soyayyarsa kawai ni sai na haƙura na bar mata matsayina na babba. Ki da jin haushi da takaici Yusra ta ce, ƙarya kike wallahi, har ke kice zaki bashi shawarar aure na? Soyayya ce ta saka shi aure na ba shawarar ki ba ke awa. Ni na isa macen da kallo ɗaya zai tafi da shi ya tafi da hankalin namiji, ba wai sai an yi tallata ni ba wallahi. Yadda yara Ummu ta dafa kaɓar ta Yusra, calm down mana ƙanwata. Tallar mace dan a aure ta ba laifi ba ne ai. A na taimakon ki ne, kar ki damu, na san Umar ina ba zai wulaƙanta ki ba. In dai da wannan ba wani manufa kika aure sa ba. Fuski kaɓar da ta yi tana faɗin, bar ta bani dalla malama, na san duk bakin ciki kike yi ya bar ki kika dawo kaina. Na san ko haka kin gane cewa na yi miki fintinkau. Da Ummu ta sake da ita ce, a'a lalle kam kin yi min fintinkau sosai kam. Sai dai ina so ki sani duk alakar da ba a gina ta akan dan Allah ba ƙarshen ta da na sani ce. Kalmar ta fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, Momi, ɗauka nake yi ni diyarki ce, ba za ki taɓa iya cutar da ni ba. Sai dai kuma hasashe na akan ki ya kau tun mutuwar mahaifina. Kin cutar da ni, kin cutar da zuciyata, sai dai na san Allah baya bacci, da sannu zai yi sakayya ga duk wanda aka zalunta. Kuma komai kuka yi min na bar ku da sarkin sarakuna wanda baya bacci balle gyangyaɗi. Ina yi muku murna da wannan aure da kuka kulla. Allah ya sa A wanye lafiya. Tana gama faɗa hakan ta juya ta nufi hanyar ɗakin ta. Ramomi in yayi dubu ya ɓaci da kalaman Ummi. Ga kunya da ya kama ta a gaban ƙawayenta da ta gama cika musu baki, Ummi za ta zo ta gaya mata magana haka. Lallai dole ma ta ɗauki mataki ƙarshe akan yarinyar nan. Dole ta kuntata ma rayuwarta kamar yadda ta kudurta a ranta. Ba za a taɓa barinta ta yi farin ciki ba. Ta tsani yarinyar kamar yadda ta tsani mahaifiyarta. To masu saurare, zan dakata a nan. Kar ku manta ku yi subscribing mana, like, mu page na gaba.